Rabi'u Kwankwaso bai nemi gwamnatin Abba da ta ɗauko ɗansa ta fito ta yi masa muƙami ba, kuma bai gara layin a zo a yi masa haka ba. Amma irin abubuwan alkhairi da yawa jihar Kano, duk inda mai girma Rabi'u Kwankwaso ya ɗauko wani ɗan adam ya ce ku fito ku zaɓi wannan a matsayin wakili, to in Allah ya yarda idan al'umma suka ɗauki wannan mutumin za su shiga farin ciki kuma za su ji daɗi, za su ga amfanin wannan abin da aka yi. Ka duba yadda ya kawo mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yau gashi jihar Kano yau ta fi jiya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna gode wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya ɗauko mai girma Mustapha ɗan gidan mai girma Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso za a yi masa kwamishina a jihar Kano. Wannan abu ya yi wa al'ummar jihar Kano daɗi, domin shi yasa ake so duk inda uba yake ya daure ya zama uba na gari. Idan ka zama mutumin kirki, haka za a yi ta rububin zuri'arka su zo su karɓi amana al'umma. Idan kuma ka zo ka zama wani irin mutum wanda ba al'umma ba haka suke so ba, kowane irin mataki ɗanka ya tsaya ba za a fito a zaɓe shi ba. Yau mai girma Rabi'u Kwankwaso bai nemi gwamnatin Abba da ta ɗauko ɗansa ta fito ta yi masa muƙami ba, kuma bai gara layin a zo a yi masa haka ba. Amma irin abubuwan alkhairi da yawa jihar Kano, duk inda mai girma Rabi'u Kwankwaso ya ɗauko wani ɗan adam ya ce ku fito ku zaɓi wannan a matsayin wakili, to in Allah ya yarda idan al'umma suka ɗauki wannan mutumin za su shiga farin ciki kuma za su ji daɗi, za su ga amfanin wannan abin da aka yi. Ka duba yadda ya kawo mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf. Yau gashi jihar Kano yau ta fi jiya. Idan ka ɗauko mai girma tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, haka ya fito ya tsaye da ɗansa a Dawakin Tofa. Muna gode wa al'ummar Dawakin Tofa, sun nuna cewar su 'ya'yan halak ne. Suka ce ba mu ji daɗin mulkin da babanka ya mana ba, saboda haka kai ma ba za mu zaɓe ka ba.
Wai kuma magana ake yi fa ta al'ummar jihar Kano, suna cewa cikin kamfen ɗinku kun bayyana cewa gwamnati za ku zo ku yi ba ta 'yan uwa da abokanan arziki ba.
Baka ji abin
Kuma yanzu kun zo kun fara janyo 'ya'yanku.
Baka ji abin da na ce maka ba, mai girma Rabi'u Kwankwaso bai nemi gwamnatin Abba da ta fito ta wa ɗansa muƙami ba. Mustapha Rabi'u Kwankwaso yaro ne matashi wanda ya daɗe yana so ya harkar siyasa, amma ba a bashi dama ba. Mahaifinsa ya hana shi, babu yadda bai ba. Wannan kujera da aka ɗauko za a bashi, mahaifinsa bai nemi a bashi wannan kujerar ba. Shi yasa muke gode wa mai girma Rabi'u Kwankwaso bisa yadda ya tsaya ya kare martabarsa, ya kare mutuncinsa, ya kare martabar iyalinsa. Yau gashi mai girma gwamna da shi da muƙarrabansa su suka ga cewar lallai ilalla dole a ɗauko ɗan gidan mai girma Rabi'u Kwankwaso a fito a yi masa muƙami.
Wai magana Ku me yasa a baya kuka kalubalanci wa'ancan, kuma za ku kawo naku?
duba fa. Ina zuwa. To shi Ya ce ga ɗansa a fito a yi mai.
Amma dai ɗan jagoran ku ne.
Yanzu ya isa Idan na zo na ce a zaɓe ni a matsayin muƙami kaza, ka gani na kawo tallan kaina. Amma idan al'umma suka ga cewar ina da wata cancanta da zan iya ba su gudunmawa, suka ce na fito in musu, idan ban yi musu ba ma Allah zai kama ni. Mustapha Rabi'u Kwankwaso bai nemi a yi masa muƙami ba. Mai girma Rabi'u Kwankwaso bai nemi a yi wa ɗansa muƙami ba. Cancantan mahaifinsa ta sa aka ga cewar barewa ba ta gudu ɗanta ya rarrafe. Wannan alkhairin da mai girma Rabi'u Kwankwaso ya yi wa al'ummar jihar Kano shi ake kwaɗayi yau. Yau idan mai girma Rabi'u Kwankwaso ya yi ritaya daga kowane irin mataki, ai ƴaƴansa jininsa ne. Abinda i fito yawa al'ummar jihar Kano na ba su gudunmawa tare da ba su kulawa.
To an fara jiwa a cikin naku fa wasu sun fara korafin cewa su suka sha wahala suka taimaka wa gwamnatin nan ta kai gaci, su ba a kira su an ba su wannan mukami ba, an ɗauko wani an zo an ɗora shi.
Kai yanzu a jihar Kano, kai yanzu a jihar Kano akwai wani wanda zai ɗaga hannu ya ce wai ya fi ɗan gidan Rabi'u Kwankwaso wahalta gwamnatin Abba?
To ana ganin ba shi ya wahalta ba, babansa ne.
Ita kanta gwamnatin ɗungurungun mahaifinsa ne ya kawo ta. Mahaifinsa ne ya kawo gwamnatin nan. Da za a ɗebo dangin mai girma Rabi'u Kwankwaso gaba ɗayansu kowanne a fito a bashi kwamishina a jihar Kano, wallahi ina mai tabbatar maka da cewar ba a biya mai girma Rabi'u Kwankwaso halaccin da ya fito yawa al'ummar jihar Kano ba. Da mai girma Rabi'u Kwankwaso ya yarda ya ci amanar jihar Kano, da yanzu a cikin waccan jam'iyyar da bata san darajar al'umma ba da a cikin ta yake. Babu irin abin da ba a fito an wa Rabi'u Kwankwaso ba domin na barazana a fito a sa shi ya shiga cikin jam'iyyar APC. Ina gode mai girma Rabi'u Kwankwaso bisa yadda ya karɓi kokena. Mun roƙe shi girma da arziki, mun roƙe shi ya duba Allah, ya duba Muhammadu Rasulullahi, kada wani yanayi ya sa ya tsinci kafarsa a cikin jam'iyyar APC.
Gara ya ɗauki ƙafar sai saka ta a cikin jam'iyyar PDP, domin a yanzu duk mutumin da ka ɗauko tarihin mulkin jam'iyyar PDP ka bashi, ina mai tabbatar maka da cewar idan ka kwatanta mulkin PDP da mulkin APC, ina mai tabbatar maka da cewar mulkin jam'iyyar APC mulki ne da al'ummar Najeriya suke Allah wadai a cikinsa. Ina jajantawa
To injiniya, ana magana cewa fa yanzu a yanda ake tafiya, ku da kuke da gwamnatin sun fi ku tayawa, sun fi ku walwala, gashi nan suna ta rabo, suna ta abubuwa.
Wannan walwala da kaga jam'iyyar APC tana yi, na je na yi bincike, na iya bincike, bashi ake biyan 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka fito suka yi musu wahala. Wannan shinkafa da Abdullahi Abbas ya zo yake goranta mai girma gwamnan jihar Kano, ai ba buhun shinkafa za ka zo ka goranta masa da shi ba. Wannan abin da kuke bayarwa ba tallafi ba ne. Shi tallafi babu ruwanka da jam'iyyar APC, ba ruwanka da PDP, babu ruwanka da NNPP, babu ruwanka da kowa. Al'ummar ƙasar nan duka suke ci sakamakon jam'iyyar APC ta ƙaƙaba musu talauci, ta ƙaƙaba musu ƙaƙanuka na rayuwa. Inda a ce tallafi kake bayarwa da gaske, to ya kamata
Mu ga ka bawa 'yan Kwankwasiya, mu ga ka bawa 'yan jam'iyyar PDP, mu ga ka bawa 'yan jam'iyyar APC. Ka haɗa, ina dan Allah da Annabi tsaya.
Wai ana ganin ku ai gwamnati ce da ku.
Ka haɗa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale gaba ɗaya. Ni kaina nan da nake ɗan jam'iyyar adawa, yau a ce ka aiko min da buhun shinkafa tare da 50,000, sai in tabbatar da cewar taimako kake. Amma kun je kun tara 'yan jam'iyyar da suka fito suka yi muku wahala. Mutanen idan ba ku ɗauko wannan abincin kun ba su ba, ku kanku jam'iyyar taku tana cikin barazana. In dai taimako kake da gaske, kamar yadda mai girma zaɓaɓɓen gwamna ya ware gurare, duk guri ɗaya ana dafa shinkafa buhu 2, ana ba su kuɗin cefane naira 40,000, ana ba su siga, ana ba su fulawa, ana ba su magi, ana ba su jarkan mai. Kowace lokal gamman, kowace mazaɓa, kowace gunduma, kowace majalisa, kamar yadda ake dafa shinkafa buhu 2 a bawa mutane 2,000 su ci. Kai ma Abdullahi Abbas ka fito da shinkafarka, ku fito ku dinga yin gasa tsakaninka da gwamnatin jihar Kano. Kuma kai ma kada ka ce iya 'yan jam'iyyar APC za a ciyar, domin shi mai girma gwamna babu ruwansa. Bai ce
Wai an ce fa a ƙaramar hukumar Gwalan fa har da wasu gidajen jigajigan ku aka kakkaiwa.
Ina zuwa Alhaji, da Allah ka ƙyale ni. Ku fito ka ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, ko kuma in ce ku fito ku ciyar da al'ummar jihar Kano. Babu ruwanku da ware wata jam'iyya. Idan ka fito kai wannan abin, sai al'umma su gane cewar eh, da gaske taimako za ku yi. Amma ina mai tabbatar maka da cewar wannan shinkafar tun kafin a san za a zo azumi aka yi musu alkawari za a ba su. Idan ma ba a ba su ba, za su sa kafa su fice daga cikin jam'iyya. Alhaji, idan jam'iyyar APC bata fito ta fito da buhun shinkafa da 50,000 50,000 ta ba wa magoya bayan ta ba, ina mai tabbatar maka da cewar za su yi mata bara'a, za su fito su barta. Jam'iyyar da muke sa rai, kamar yadda jam'iyyar APC ta ban mulki a jihar Kano, in Allah ya yarda 2027 jam'iyyar APC ta ban mulki a matakin ƙasa.
Ina saƙon injiniya na ƙarshe?
Ina zuwa, dan Allah dan Annabi kai mun afuwa. Al'ummar Najeriya suna cikin bala'i, suna cikin ƙuncin rayuwa.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Mai girma Rabi'u Kwankwaso, dan girman Allah yau ma ina ƙara roƙo, na san cewar ka ji roƙo na. Kada wani yanayi ya sa ka ɗau ƙafa ka tsindima ta a cikin jam'iyyar APC. Ka haɗe da mai girma Alhaji Atiku Abubakar. Yau ka duba ka gani, shekaran jiya mai girma tsohon ɗan takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Alhaji Abdulhadi Dalhata Awilu, haka ya dinga tura tasa-tasai a cikin wayarsa cewa duk wani ɗan ƙaramar hukumar Gwale kada ya sake ya sha ruwa a inda yake, ya zo Tahir Guest Palace ya zo ya sha ruwa. Bai ce ɗan jam'iyyar PDP ba, bai ce ɗan jam'iyyar APC ba, bai ce ɗan jam'iyyar NNPP ba. Bawan Allah nan haka ya fito takarar majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale, amma al'ummar ƙaramar hukumar Gwale wasu sun zaɓe shi, wasu ba su zaɓe shi ba. Bai samu adadin ƙuri'ar da ake so a samu a zama ɗan majalisa ba. Bai yi fushi ba, bai daina fito da dukiyarsa ya taimaka wa al'umma ba, bai daina jan al'ummar ƙaramar hukumar Gwale a jikinsa ba. Haka ya tattara al'ummar ƙaramar hukumar Gwale a Tahir Guest Palace, aka fito aka sha ruwa aka ci abinci. Bayan haka ya ce kada wanda ya tashi daga inda yake. Duk dandazon al'ummar nan sai da ya bi kowa da kuɗin motar da zai koma gida. Mai girma Alhaji Abdulhadi Dalhata Awilo, ka ci gaba da haƙuri. Ubangiji Allah ya hukunta ka da abin da yake a ƙarƙashin zuciyarka. Na yi imani da cewar inda kai ne ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Gwale, na rantse da Allah yau ƙaramar hukumar Gwale da sai an nemi marasa aikin yi an rasa. Amma dai mu je zuwa da sannu sannu, wata rana tulu zai fashe.